المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau 28 ga watan Safar, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan tara, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka, karatun littafin Riyadus Salihin na Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na sabuwar Jami'ar Bayero a Kano, Nigeria. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, a satin da ya gabata mun tsaya ne akan hadisin Imam Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, hadisin da yake magana akan inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum, hadisin Muslim. Ƙarin bayani akan wannan hadisin, idan kun lura za ku ga ya tsaya akan walakin yanzuru ila qulubikum. Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, a cikin Silsilatul Ahadisu Sahiha, hadisi na 3656, ya yi bayani cewa Imamul Baihaqi, Allah ya masa rahama, ya ce wannan hadisi ne sahihi mahfuzi a tsakanin wato manya-manyan malaman hadisi, amma an samu kuskure daga wasu, idan sun zo ruwaitowa hadisin sai su ruwaito shi inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amalikum walakin yanzuru ila qulubikum, ba sa ƙarisa wa amalikum a ciki. So wannan akwai ƙarin wa amalikum, riwaya ce ingantacciya kamar yadda ya zo a cikin Muslim. In an koma asalin riwayar Muslim din, akwai ƙarin wato wala ila wa amalikum. Wannan kalma ta ƙarshe yawanci ana jefar da ita. Yanzu ko nan kaga Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, da ya kawo shi sai bai kawo kalmar wa amalikum wa amalikum din ba. Daka yana da kyau sai a gyara. Za a same shi a Muslim, qulubikum wa a'malikum. Abu na gaba, shi marwaicin wannan hadisin shine Imam Abu Huraira, Allah ya masa rahama. Abu Huraira yana cikin sahabbai, manyan sahabbai, manya a ilimi, manya a ilimi, a kusanci da Annabi da daraja da falala. Sayyidina Abubakar shi yafi kowa a cikin sahabbai. Wannan shine manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a. Abubakar shine afdalus sahaba, sannan Umar, sannan Usman, sannan Aliyu. Sahabbai suka ce a gaban Annabi muna fifita tsakanin sahabbai, mu ce wane shine na gaba, sai wane, sai wane. Suka ce a gaban Annabi bai taɓa musanta mana ba. Mana a gaban manzon Allah ana ce Abubakar ya fi kowa a cikinsu, sai ya shiru, sai a ce Umar, sai a ce Usman. Haka tsarin yake. Su ma kansu a yanda suka rayu, kowa ya san wani ya fi wani. Yanzu Umar, Allah ya yarda da shi, ya san cewa Sayyidina Abubakar a gaba yake da shi. Daman wa yake maganar Sayyidina Usman ya haɗa kansa da Sayyidina Abubakar? Duk sun sani. Ali bin Abi Talib shi ma ya sani, duk da shi kanin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a gidan manzon Allah ya tashi radiyallahu ta'ala anhu, amma shi da kansa ya san Sayyidina Abubakar yana gaba da shi, kamar yadda ruwayoyi da yawa sun tabbatar da haka. Da haka duniyar musulunci gaba ɗaya ta yadda cewa Sayyidina Abubakar shine afdalus sahaba, sai kuma Umar. Suka ce ba mu gushe ba muna yin wannan bayani, kuma a gaban Annabi kuma bai taɓa musantawa ba.
So Abu Huraira shi kuma Allah ya fifita shi akan waɗannan gabaki ɗaya ta wani ɓangare, ta harkar wato hadisi, karɓar hadisi a wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Riwaya ta tabbatar Abu Huraira yana da hadisai shi shi kaɗai daga Annabi sun kai 5,370 da wani abu. 5,370 da wannan duk suna nan, malamai sun ruwaito shi, sun ruwaito su a cikin littafansu, cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauransu. Abu Huraira yana cikin wanda suka fi kowa lazimtan zama da Annabi. Shi kullum yana tare da Annabi. Kullum. Aka ce abin da yake hana shi ko raba shi da Annabi shine bacci kawai. Ga ɗaukan hadisi. Duk abin da Annabi ya faɗa shi kuma sai ya riƙe, sai ya haddace. Wata rana Annabi ya masa wata alfarma, ya ce da shi, idan na zo yin hadisi, na zo koyarwa, ka shimfiɗa mayafinka, duk abin da na faɗa idan na gama hadisi ka lulluɓa shi a kafaɗarka, to ba za ka taɓa manta shi ba. Wannan ta sa ya zama ya fifici kowa hadisi duk duniya. Cikin sahabbai ba wanda ya fi shi hadisi, wanda ake kwatanta su irin su Abdullahi dan Amr dan As da suna na Aisha da sauransu. Ya kasance mutum ne mai lazimtan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mai kiyayewa, mai haddacewa sun nuna Annabi. Shi yasa zaka ga duk inda za a rawaito hadisi ka ji ce an Abi Huraira. Ko yaro ƙarami malam ya san an Abi Huraira, an Abi Huraira. Kuma malamai suke cewa haka ɗalibai, duk ɗalibin da ya fi lazimtar malami, kullum yana tare da shi, to ya fi fa'idantuwa da malamin, ya fi samun ilimin malamin, ya fi samun tarbiyya ta malamin. Lazimtan majalisi, lazimtan karatu, don duk abin da aka yi to a gaban shi wannan ainihin wato ɗalibi ne. Abu Huraira mutum ne shahararre ƙwarai, ya fi ƙarfin a ce wai ba a san shi ba a duniyar ilimi. Ba yadda za a ambaci Abu Huraira ba a san shi ba. Hatta sunansa malamai sun yi saɓani akan sunansa sama da ra'ayi ƙauli ƙauli ya fi 35. Wannan ya ce sunansa wane, wannan ya ce sunansa wane, wannan asali dai sunansa Abdurrahman ne. Asali sunansa Abdurrahman ne. Kuma riwaya da tafi inganci sunansa Abdurrahman ibn Sakhr. Abdurrahman ibn Sakhr, wannan shine yafi inganci kamar yadda malamai suke faɗa. To menene sababin kiransa da Abu Huraira, an Abi Huraira ta Abu Huraira? Ibn Abdul Barr, Allah ya masa rahama, yayi bayani dangane da me yasa aka sa masa Abu Huraira. Yace Annabi ne ya sa masa Abu Huraira. Ya kawo riwaya, ya ce shi da kansa ya faɗa, shi Abu Huraira ya ce na kasance ina yawan ɗaukan mage a hannun rigata, yana riƙe mage, sai ya riƙe ta haka, yana son mage, yana tafiya da ita. Sai manzo Allah ya ce me wannan? Sai ya ce ai mage ce. Sai a wata riwaya sai manzo Allah ya ce da shi anta Aba Huraira, kai ka zama baban mage kenan. Kamar wanda ya lazimci abu sai a ce baban kaza. A wata riwayar kuma Annabi ne kawai ya gan shi ya ce ya Aba Huraira, kamar ka ɓoye sunan mutum ka ce ya mai kaza, ya mai ɗan akuya, ya mai ɗan kaza da sauransu, saboda yana yawo da ɗan akuya a hannunsa. Ina fatan kuna fahimta. To a yi haƙuri in na ɗan zunguro wani abin da ba da niyya da zunguro ba. Eh, kamar Abi Bakarta za mu zo, shi ma haka ɗin kamar yadda riwaya ta zo, ya ɗauko dabba ce ana ce da ita Bakra, ya zo da ita wurin manzon Allah sallama daga Yaman, shi ne ake ce da shi Abi Bakrata. To shi sai na Abu Huraira yana cikin sahabbai kuma wanda Allah ya jarabe su da talauci a kan kalla. Kana neman sahabi talaka a lokacin Annabi, ka zo kan Abu Huraira, to sai kai fatiya kai kwana, kuma zance ya ƙare. Shine yake zuwa gurin manzon Allah bai da gida, bai da iyali, bai da wurin da zai ci abinci, bai da ba duk wani abu da ka sani na babu, to Abu Huraira yana tattare da shi. Haka aka rayu. Wannan sai yake nuna mana ashe talauci baya hana mutum yayi karatu. Dan mutum bayi da shi zai iya takure kansa yayi karatun. Shi Abu Huraira saboda tsabar talaucinsa, shi a gidan Annabi, a masallacin Annabi ma ya tare, yana cikin Ahlus Suffa.
Su ne sahabban nan da suke tare da manzon Allah, la ahla wala mala wala kaza kaza, ba gida ba iyali ba kuɗi ba komai. Su ne irin sahabban da yunwa ma yake zubar da su, wasu ma su mutu saboda yunwa, wasu kuma ana sallah aka ce idan annabi kalla annabi zai zo yana yin sallah, sai dai a masallaci zaka ji mutum ɗaya biyu uku sun faɗi kafin a gama sallah. Rep ka ji wani ya faɗi, me ya ka da shi? Wallahi malam yunwa ce, ba abinci a gida. To Abu Huraira yana cikin su Ahlus sufa, wanda gaba ɗaya gidansu masaukinsu a gidan annabi ne. Kamar yanzu nan masallacin ga can wani lungu a can, ga can wani lungu a can. To kamar nan Ahlus sufa suke, su gaba ɗaya a nan suka tare, kawai a cikin masallaci suke kwana. In Allah ya kawo, an kawo annabi wani abu na kyauta, sai ya kawo musu, ko an bashi sadaka baya cin sadaka, sai ya ɗauka sai ya ba su. Su abin da suka dogara da shi kenan, ɗan abin da aka kawo annabi ko wani daga cikin sahabbai, ba ni sunan shi, ya ɗan abin nan, ya ɗan kawo wani tallafi da agaji, sai a ba Ahlus sufa. Rigar kirki ba su da shi. An ce riga faci a jikin rigunan rigar Abu Huraira ko mayafinsa faci faci. Ya ce sau da yawa Sayyidina Umar zai zo ya zauna gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi hadisi ayi kaza. Ya ce in an gama sallar isha'i sai na bi Sayyidina Umar. Ya ce ga fa annabin fa, amma sai in bi Umar ce da Allah ina da yan tambayoyi ne da nake so zan maka. Ya ce ba wai tambayar ce ta dame ni ba, alhali ga annabi ma wanda zan tambaya gaba ɗaya. Ya ce so nake in bi shi muna hira har mu je gida. Ya ce na san Sayyidina Umar ɗabi'arsa, in ka je gidansa in dai da daddare zai ce bismillah a zo a ci abinci. Ya ce tsaban yunwa ce take damuna, sai in bi shi ina ta mai fatawa muna hirar ilimi har mu je gida, mun zo sai ya ce zo mu shiga gida mu ci abinci. To haka Abu Huraira malam ya rayu, ba rigar kirki ba abinci, ga yunwa ga talauci, amma malam ya yi ilimi ya yi karatu. Abu Huraira Allah ya jarabe shi da mahaifiya wacce take ba musulma ba a farkon sha'ani. Duk wannan himmar da kaji yana da ita ya kai ga yakan je, idan ya je gaida mahaifiyarsa ba musulma ba ce kaga, amma yana zuwa ya gaishe ta dan a nuna ma tarbiyya. Ko da Allah ya jarabe ka da uba ko mahaifiya ba musulmi ba, ka je ka sada zumuncin su, kyakkyawan alaƙarka da su shine zai sa wataƙila su musulunta. Yace wallahi idan na je zagin annabi take ce ta gaya mun baƙaƙen maganganu akan manzon Allah, na rasa inda zan sa kaina. Sau da yawa da kuka yake dawowa. Ya je gaishe ta, ita kuma ta zagi musulunci, ta zagi annabi. Wata rana ya zo ya ce da manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, na je gurin mahaifiyata fa asma'atni fi kama akrahu, sai ta zo ta jiyar da ni zancen da ba na so. Ba zai iya cewa ta zage ka ba, ba zai iya faɗan kalmar da ta faɗa ba. Ya ce ta gaya min magana a kanka ba na jin daɗi, ba na so. Ya ce ya Rasulullahi, kai min addu'a Allah ya sa mahaifiyata ta musulunta mana, kai min addu'a, ka roƙa min Allah. Manzo Allah ya tambaye shi ya ce wallahi zuciyata ba ta so. Ya ce to Allah ya shiryar da, Allahumma hadi um Abi Huraira, ya Allah ka shiryar da mahaifiyar Abu Huraira. Annabi yana gama addu'ar nan yana komawa sai mahaifiyar ta ce da shi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka duba wani wato yi da amsawa take. Ana gama yin addu'ar, ana gama yin addu'ar, yana komawa ya je tara Allah ya karɓa. Kamar yadda muka karanta a kissar Imam Ahmad, Allah masa rahama, wani bawan Allah mahaifiyarsa ta yi shekaru tana zaune tana ciwon kafa, ciwon gwiwa, ba ta iya tafiya. Ta ji labarin Imam Ahmad, ta ce wa ɗanta tafi ka je gurin Sheikh Imam Ahmad, ka je ka ce ina gaishe shi kuma ka ce min addu'a. Ya je ya samu Imam Ahmad, ya ce da shi na zo in gaishe ka kuma in shaida maka saƙo daga mahaifiyata. Ta ce tana gaishe ka kuma in gaya maka ta ce kai mata addu'a, tana zaune ba ta iya tafiya. Kawai sai Imam Ahmad ya haushi da faɗa. Ya ce yanzu ni irina ni za a ce na yi addu'a? Wani irin mutum ne kai? Ita mai faɗa. Ka je ka ce mata ni za ta yi addu'a, me na sani ni kuwa? Waye ni, waye Ahmadu? Har da za a ce ya yi addu'a wa wani. Ya ta mai faɗa a gaban almajirai ɗalibai. Ka duba tawadu, duba tsoron Allah, wadda mu yau malam har shagon addu'a ake buɗewa. Ƙwarai kuwa, mutum kawai yadda ka san ya ƙulla wata alaƙa da Allah, garanti ne in dai ya roƙa Allah zai karɓa.
Da ka zo kai mace je ka za a roƙa maka Allah za a baka. Mutane su ta alfahari kamar wato kamar wata, subhanallah, kamar wani garanti suke da shi na addu'a. Shago ana yin addu'a, ko mutum ya buɗe har kati a yi maka addu'a. Za mu yi kaza a yi mana addu'a, za a yi muku kaza, za a yi muku kaza. Wa ya gaya maka, wane ne ya gaya maka cewa akwai garantin in ka roƙa Allah zai karɓa? Kuna gani wani ya zo ya ce wa manzon Allah, as'aluka murafaqataka bil janna, ina roƙonka in zama ina tare da kai a gidan aljanna. Yace fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujudi, kai ka je ka taimake ni akan kanka ka shiga aljanna, ka yawaita sallah, ni ma zan yi kai ma kai. Kaga annabi fa su ne masu abin, amma ka duba cewa ka taimake ni kai ma ka je ka yi. Amma yanzu sai mutum ya je ya ce maka ka ba da abin da zaka bayar, ka je kai mai cefane mai kyau, ya je ya ci da shi da matarsa, ya kwana yana bacci, cefanen da kai ma baka ci shi ba, abin nan ɗin da baka ci ba, ya zo ya ce maka ai za a karɓa. Ba daidai ba ne. Da haka Imamu Ahmad ya mai faɗa. Malam Imamu Ahmad ya kai da in yayi addu'a din a roƙa a karɓa din. Wallahi malam sai da mutumin ya tafi ya bar majalisinsa, sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka warkar da mahaifiyarsa, ya Allah ka bata lafiya. Wallahi malam mutumin nan ya koma cikin ɓacin rai gida, yana zuwa sai tarar da mahaifiyar nan tasa a miƙe. La ilaha illallah. Wannan ka je karanta tarjamar Imam Ahmad, yana nan a ciki. Akwai bayin Allah da Allah ya yarda musu. Abdullahi dan Amr dan As mun karanta a nan gurin, yana cikin mujabud da'awa. In ya daga hannu ya addu'a Allah yana karɓa, amma ba a ji ya buɗe wani shago ko wani alfahari akan yin addu'a ba. Da haka wannan kaɗan ne daga cikin falar wannan sahabi, shine Sayyidina Abu Huraira, Allah ya masa rahama, kuma yana cikin sabon da suka ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wa musulunci. Daga ƙarshe Imam Abu Huraira wannan talaucin da ya rayu da shi kuma Allah ya mai arziki, dan a nuna maka ita rayuwa fa inna ma'al usri yusra. Sau da yawa mutum da ya rayuwa cikin talauci da buƙata da rashi, amma wata ran sai ga Allah ya daga shi, wato sai ya manta da wahalar da ya sha a rayuwarsa. Malam Abu Huraira sai da ya zo ya zama gwamna a Madina. Sai na maka bayanin matsayin gwamna? Kai sai an gaya maka? Kai baka san daɗin da gwamnoni suke ji ba, al'amura da suke hannunsu. Na yanzu fa nake faɗa, ba na wancan lokacin ba. To amma ko ba komai dai gwamnan daɗin da talakan da ai akwai bambanci. Ya zo ya gwamna Abu Hurairah, abin da nake nufi gaba ɗaya dukiyar Madina, baitul malin musuluncin gaba ɗaya a hannunsa yake, shi zai ɗauka ya bawa wanda ba su da shi. Da shi ake bawa ya ci sadakar, yanzu ko shi yake bayarwa. Aka ce ya samu wadata da yalwa, ya yi haske sosai kamar ba shi ba, sai ni na Abu Huraira. Da haka kai ma in kana cikin ƙiƙau yanzu kai haƙuri, insha Allah ta'ala nan gaba wa inna ma'al usri yusra, Allah zai warware maka, Allah zai buɗa maka, Allah zai taimake ka. Kuma malamai suna faɗa galiban duk mutumin da kaga ya sha wahalar rayuwa a farkon sha'aninsa, to kai mai albishir a ƙarshen sa zai ji daɗi. Wannan haka sunnar rayuwa take. Gwanda wannan ya fi maka daɗi akan yanzu a buɗe maka hanyar samu, a ƙarshe kuma a ɗauke samun. Akwai wanda kuma suke mummunan mutuwa, mutuwa ta wulaƙanci, ta tozarta, ta rashi, ta kaza, ta kaza, ta kaza da sauransu. Da haka Allah ya yi wa Abu Hurairah yalwa, ya samu har ya yi ta taimakon mutane, kai har ma ya zama gwamna, shi zai ce ayi kaza, ayi kaza. Allah ya masa rahama, Allah kuma ya ji kansa. Ya rasu a shekara ta, a ya musulunta a shekara ta 7. Musulunta sa lokacin da aka buɗe Khaibar kenan, a lokacin ya musulunta, Allah ya masa rahama. Sannan kuma ya bar duniya gaba ɗaya yana da shekara 78. Duka duka rayuwarsa shekara 78 ya yi. An binne shi a Baki'a. Ya rasu ne a shekara ta 57, a wata riwaya 59 ko kuma 58 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makabartan nan ta Baki'a ta kusa da masallacin Annabi da ake zuwa ziyara, a nan Abu Huraira yake kwance, a nan na Aisha take kwance. Akwai magana da ake cewa wai kabarin sa yana nan kusa da Asqalan, kaji ana cewa Ibn Hajar al-Asqalani. To wannan magana ba haka ba ne, ba ta da asali. Wannan wani sahabi ne sunansa Haidara, shine ke Asqalan din, Haidara, amma ba Abu Huraira ba. Abu Huraira a Madina yake. Hadisin yana nuna mana cewa Allah baya duba zuwa ga dirin gangan jikinku ko ainihin wato kamar ku kala ko tsawo ko siririta ko ƙiba ko kaza. Allah yana duba ne zuwa ga zukatanku da kuma aikin da zuciyarku ta sa gangan jikinku yayi. Wannan hadisi yana nuna mana muhimmancin kyautata aiki. Duk mutumin da zai yi aiki yayi dan Allah, ya tabbatar ya fara gyaran zuciya kafin ya kai ga ainihin gyaran waje. Kuma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala zuciya fa yake dubawa. Ku sani, duk abin da za ka yi na fili na zahiri, wannan ba shi ne damu Allah ba. Nan ala wahiyal qalbu, zuciya. Don haka duk abin da bawa zai yi, yayi iya ƙoƙari ya tabbatar ya fi ƙarfin zuciyarsa. Amma in mutum zai zo ya abu na zahiri, niyyar daban, zahirin daban, to zai waye gari cin wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Da haka bayan Allah na ƙwarai kullun sun fi mai da hankali akan abin da ya shafi harkar zukatansu, ba wai abin da ya shafi al'itina'u bi az-zahir ba. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. متفق عليه. أبو موسى الأشعري sunansa cikakke shine Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, amma ya fi shahara da Abu Musa al-Ash'ari. Ibn Qais al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, babansa ne al-Qais, sai al-Ash'ari. Al-Ash'ari din nisba ne zuwa ga al-Ash'ar. Al-Ash'ar wata kabila ce a Yaman. Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Fulani, kaga Fulani Fulani kenan. Abu Musa al-Hausawi, Abu Musa al-Ash'ari. Al-Ash'ari din wata kabila ce a Yaman. A sunan kuma mutum ne aka danganta wani Ash'ar, shi ne ake ce da shi Murra Ibnu Udad Ibnu Zaid Ibnu Yashjub, haka sunan yake. An ce da shi Ash'ar ne, shi ɗin daga sha'ar ne. Ash'ar, sha'ar, kamar mai gashi. Shi wannan bawan Allah mahaifinsa kenan. Allah da iko, mahaifiyarsa da ta zo haifansa sai ta haife shi duk jikinsa da gashi. Asali abin da muka sani, ai mutum baya gashi a jikinsa sai in girma ne ya zo masa. Za ga kafin wannan hamatarsa da gashi, ƙirjinsa da gashi, watakila tafin hannunsa. Shi ko da ke ita shi gashi halitta ne, ko gabansa da gashi. To shi kuma haka aka halicce shi kamar babban mutum, duk gashi a jikinsa. To daga nan ake ce da shi Ash'ar. Don haka Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, al-Qais din al-Ash'ar. Me al-Ash'ar din? Saboda mahaifiyarsa ta haife shi da wannan tarin gashi a jikinsa. Haka malamai suke faɗa, Allah musu rahama. Abu Musa yana cikin sahabban da suka tarar da manzon Allah a Makka tun kafin hijira ya musulunta. Ma'ana yana cikin na farko farko kenan. Tun kafin annabi ya tashi daga Makka ya koma Madina shi ya musulunta. Sannan da hijirar da aka yi zuwa Madina da shi aka yi wannan hijira. Kuma daga baya je, kamar yadda riwaya ta zo, hijirar da aka yi da Ja'far da ashabu safina bayan Khaibar. Kun sa akwai hijirar da su Ja'far suka zo suka tarar da manzon Allah sallallahu shi da mutanensa ashabu safina, har manzon Allah yake cewa bi ayyihima afrah, bi qudumi Ja'farin am bi fathi Khaybar. Da wanne zan yi farin ciki ne ko yau jin daɗi, da zuwan Ja'far da shi da mutanensa, ko yau da buɗewar Khaibar? To yana cikin su shi Abu Musa tare da waɗannan mutane suka tafi. Kuma za ku iya sani insha Allah wata ran za mu karanta tarihin su ashabu safina. A Da suka zo ba su je fa yaƙin ba, ba su je abin nan ba, amma manzo Allah ya ce a raba ganima tare da su, saboda tsabar annabi ya yarda da aikin su kuma ya karɓi hijiran su. Ya ce lakum Ahlus safinati hijratani, ku yan jirgin ruwa mutanen Ja'far kuna da ladan hijira guda biyu, ta Makka zuwa Madina da kuma tahowanku daga can Habasha zuwa nan, kuna da lada. Kuma alhamdulillahi, shi Abu Musa al-Ash'ari an ce yana da hijira har kala uku. Hijira daga Makka zuwa Madina ɗaya, yana da hijirar da ya daga Makka zuwa Habasha, sannan kuma yana da hijirar da ya daga Habasha zuwa Madina. Hijira uku yake da ita. Wannan Abu Musa al-Ash'ari kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi shugabanci tun yana raye, saboda tsabar ya yarda da shi. An naɗa shi a Zabid, a Adan da Sahil da Yaman, Sahilul Yaman. Kuma yana cikin sahabban da wato mutane suna mamaki, annabi yana girmama shi ƙwarai da gaske. Aka ce da ya zo wuri Abu Musa Ash'ari, annabi yana mutunta shi, yana wato yukrimuhu wa yubajjiluhu, yana girmama shi, yana kambama sha'aninsa. Mutum ne mai matsayi ƙwarai da gaske, kuma yana cikin waɗanda suka fi kowa daɗin sautin karatun Ƙur'ani. Shi Abu Musa, in ana tambayan ka suwa in sun yi karatu na Ƙur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake sauraron su saurara na haƙiƙa, ake jin daɗi, ba a so wato su ainihin wato ba ni sunan shi su shiru in suna karatu, akwai Abu Musa al-Ash'ari. Shine manzo Allah ya ce laqad utita mizmaran min mazamir Ali Dawud. Yace kai, Allah ya baka zaƙin sauti, daɗin karatu kamar na Ali Dawud, Annabi Dawud da mutanen shi. Kun san Annabi Dawud shi kuma a cikin annabawa wato wanda zai yi karatu a ji karatunsa irin Annabi Dawuda, wato sai an daɗe ba a same shi ba. Shi Allah ya ce wa atina Dawuda zabura. In ya zo yana karanta zabura, malam, duk tsuntsun da ya zo wucewa da Annabi Dawuda ya fara karanta zabura sai ya sauka ya tsaya. Cinnaka, kiyashi, tsuntsu, mutum, aljani, sai dai in Annabi Dawuda bai fara karatu ba. Da ya fara komi tsayawa ke can saboda daɗin sautinsa. To shi ne da Allah annabi ya zo kamanta sautin Abu Musa al-Ash'ari ya ce tab, haƙiƙa Allah ya baka zazzaƙan sauti irin sautin Ali Dawud. Da haka mutum ne makarancin Ƙur'ani ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi sauti mai daɗi. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Wannan kaɗan kenan daga cikin falalarsa da darajarsa. An ruwaito yana da hadisai masu yawa da ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun fi 300 da wajen 60 da wani abu. Bukhari da Muslim duk sun ruwaito da sauran malamai, Allah musu rahama. Ya rasu a Makka, shi Abu Musa a Makka ya rasu. Yana cikin sahabban da sun yi hijira, kuma wani dalili ya mai da shi Makka ya mutu a can. Wasu malamai suka ce a'a, Allah ya girmama shi, ya karɓi hijirarsa, a Kufa ya rasu ba a Makka ba. A Kufa ya rasu ba a Makka ba. Shekara ta ainihin wato a shekara ta 44 ko 48 kamar yadda ake faɗa. Yana da shekara 60 a duniya. Shi kuma ka duba malam, duk wannan falala gaba ɗaya shekara 60 Allah ya bashi ya mutu. Abu Hurairah shekara 78. To shi kansa manzon Allah shekara 63 Allah ya bashi. Abubakar ma shekara 63. Kaga ya kamata mutane mu fara haɗa kayan mu fa gaskiya. To kaga mutanen da suke masu daraja sun fi mu matsayi, sun fi mu ɗaukaka, wanda da a son samu ne za mu ce da Allah yana shawara da mu sai mu ce Allah ya ba shekara ɗarirrika. Amma ka ji annabi, duba daraja annabi da matsayinsa, duba matsayin Abubakar, duba abin da a ce gaba ɗaya shekara 60 da wani abu ya tafi. Yawancinsu dama annabi ma ya faɗa a hadisi ya ce amar ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'umma ta gaba ɗaya daga shekara 60 zuwa 70 ne ake kwashe su gaba ɗaya, majority a nan ake tafiya. Kuma Allah da ikonsa duk wanda ya kai ya wuce wannan adadin shekarun, da ikon Allah zaka ga wato gajiya ta zo masa, ba ƙaramar gajiya ba.
So ya kamata mutane mu yi ƙoƙari mu shirya mu kuma kimtsa. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya ba mu kyakkyawan tafiya da sa'a. To shine yake cewa su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anir rajuli yuqatilu shaja'atan. A menene hukuncin mutum da zai zo ya je yaƙi don nuna jarinta? Shine shaja'a. Kawai shi ya je yaƙi ne don ya nuna shi jarumi ne. To Allah kiyaye. Wa yuqatilu hamiyatan, da wanda yake zuwa yaƙi don ba da kariya wa ƙabilarsa, ko ka ce don ƙabilanci, ko don kare abokanai, ko don kare dangi, ko don alfahari da yare. Kawai ya je wannan yaƙi ne ya kashe wani ko an kashe shi don wannan ne. Na uku, wa yuqatilu riya'an, da wanda zai yi yaƙi don riya. Abin da ake nufi riya shine mura'atan linnasi li yarau qitalahu, yayi ne dan ya nuna wa mutane cewa shi fa mayaƙi ne kuma ya iya yaƙi, a yabe shi, a girmama shi, kuma ya samu wato wani rabo na duniya, ko a ce shi batal ne, jarumi ne ƙwarai, kuma ya kai ya kawo. To ana samun masu irin waɗannan ayyuka. Waɗannan abubuwa guda uku, ya koyan uwana, ku kula da su. Alqitalu shaja'atan, wal qitalu hamiyatan, wal qitalu riya'an, suna daga cikin mubtilatul amali, abubuwan da suke lalata aikin mutum. Duk wanda zai wani abu na addini da sunan nuna jaranta ko yayi don nuna kare kabilanci, babu kabilanci a addini, kowa da kowa duk ɗaya ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Da Bafulatani da Bahaushe, Bayarabe, Ibo, Bateri, Batangale, Bature, ba Nasare, ba koma waye ma, in dai a kabila ne to duka ɗaya ne a wajen Allah. In dai musulmi ne duk ɗaya ne, ba mu da wani bambanci. Wanda kake renawa kana ganin ba shi ba ne, to wallahi sai kaga in ba sa'a ba ya riga ka shiga aljanna. Bai da kyau nuna kabilanci da nuna bambanci a cikin addini. Ko ka ga mutum ya musulunta ce ka dala wannan fa sabon musulunta ne. Kai ma an duba ai watakila kakanninka sababbin musulunta ne. Kuma in kabila ne, kai Bahaushe ne, kana ce ai wani kabila ne, to ai su ma din a wajen sai su ce kai kabila ne. Yanzu idan ka je kana ganin Bayarabe ko kana ganin Ibo ko kana ganin Bateri ko Batangale kabila ne ko kaza kabila ne, to kai ma din ai kabila ne, kai ma wani yaren ne daban ai. Duk yarukan naku gaba ɗaya ba wanda aka saukar da shi a cikin Alƙur'ani ai. Da haka nuna bambanci na yare da nuna ƙabilanci ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ne. Hatta kai ga muna ƙiyayya da juna, muna haɗuwa a masallaci muna sallah, amma kuma ƙabilanci yana tasiri a cikin mu'amalolinmu. Duka kuma duka muna yi. Wannan ɗabi'a ce ta ainihin wato shedanci da shedanu. Da haka in dai mutum musulmi ne mai imani ne, to kai mu'amala da shi a zahiri. Wani abu da ya shafi ƙabilarsa da kake kyama, sai ka kyamace ta dan wannan ɗabi'ar, amma ba wai har ya shafi mu'amalarka ta musulunci ba, a ce ai wane kaza ne ma. Wannan bai da kyau, kuma abu ne da Allah zai yi hisabi da sakayya akan su ranar tashi alƙiyama. Mun yi magana akan riya a hadisin da ya baya da ya gabata a baya. Sai yake tambaya, ya ce wanne ne fi sabilillahi a cikin wannan guda uku? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai masa wata dabara, sai ce man qatala li yakuna kalimatullahi hiya al-ulya huwa fi sabilillah. Duk wanda yayi yaki, duk wanda ya je jihadi dan kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, mana yayi ne dan da'awatullahi, da'awar Allah, ko li raf'i rayatil Islam, dan ɗaukaka kalmar ko tutar musulunci, dan haka yi wannan shine fi sabilillah. Abinda ake nufi wanda yake yaƙi dan addinin Allah ya ɗaukaka. Wannan yana nuna mana cewa duk ƙoƙarin da mutum zai yi da je ka dawo faɗi tashi, a zahiri a ido muna gani, to abin da Allah yake dubawa shine niyyarsa. Shin yana wannan abin da ya ce da musulunci gaba ne, ko yana yi don wata manufa? Wannan yana da muhimmanci mutane mu sashi a cikin lissafi. Malamai suka ce daman asalin yaƙe-yaƙe da faɗa da ɗauki ba daɗi da gwagwarmaya ana yin su Dan abubuwa ne guda biyar. Ko dai mutum ya je yaƙi don neman ganima. Abu na biyu, ko dai mutum ya yaƙi don nuna jaranta. Kawai wani ya fita ya yaƙi ne don ya samo kuɗi, ya samo ganima a raba da shi, ko kuma don ya nuna shi ya isa. Akwai wanda kawai zai je yaƙi don ya nuna jarantarsa. Akwai mai yi don riya, mutane su gani a ce kai ai wane ne, da kuma ɗan ƙabilanci da ƙabila, mai ƙoƙarin kare ƙabilarsa, da kuma fushi, tsabar fushi, yana ƙin wane ne ya ɓata masa rai, ya ce bari ya zo ya je yaƙi saboda wannan. Yanzu harkar ƙabila ƙabila ɗin nan babban abu ne da ana iya a tarihi na jahiliya malam, yawanci yaƙuƙukan da aka yi ta yi akan ƙabilanci aka yi ta yaƙi. Shi yasa annabi ya yaƙi harkar ƙabilanci a cikin sahabbai. Wata rana wani abu ya shiga tsakanin sahabbai, 'yan muhajiruna da 'yan ansar, sai 'yan Makka da suka hijira suka koma Madina, aka taɓa ɗan uwansu, ya ce ya lal muhajirin, ya daga hannu ya ce ya al muhajiruna, 'yan uwana. Sai shi ma 'yan ansar mutanen Madina sai ya ce ya lal ansar, ya 'yan uwana mutanen Madina. Kurin sai Allah ya ji yadda annabi ya ji wannan, ya ce yanzu ina raye ban mutu ba, ana baina azhurikum, ban mutu ba ina raye har kun fara yin kabilanci a tsakaninku, kun fara raba kanku, ya ƴan wane, ya ƴan wane, ya kabilar kaza. Yace da'uha fa innaha muntina, ku bar wannan abu, abu ne wanda yake mai ɗoyi, abu ne wanda yake bai da kyau, Allah baya so. Da haka ya kamata mu kiyaye. Hatta yanzu kaga a shari'a fa malam, mutum biyu uku idan suka zo suna zama, idan in akwai 'yan yare ɗaya kamar Fulani, kawai sai kaga abokinka ne ba Fulatani, kawai sai kuka fara yare, ana zaune ku uku ko ku huɗu ko ku biyar, haram ne. Dole sai ka nemi izinin ɗayan da baya jin yaren, ka ce da shi wani da Allah za mu yi magana da yare da wani. Ko turanci ne, ku uku ku huɗu sai kuka zo kuna zaune, kawai sai kuka ɓadda yare kuka fara yin turanci tsakaninku, alhali wani yana wurin, haramun kuka aikata. Saboda ana so a cire duk wani abu na ƙi, duk wani abu na gaba, duk wani abu na nuna bambanci, bai halatta ba. Ko kuna tafiya kawai ku biyar sai wasu biyu su canja yare suna yi, haramun ne, sai sun nemi izinin yan uwa. Ko a masallaci ne kuma, ko taro ake yi, bai halatta ba wani ya ware yayi wani yare wanda wani baya ji ba tare da ya nemi wato ainihin izininsa ba. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da ake yin yaƙi don su, don neman yabo. Waɗannan abubuwan duk da annabi ya faɗa ana yi ne don neman yabo, kuma ana iya zargan mutum idan bai yi ba abin da ya burge mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zo ba su ansa, bai ba su bin nafi wal isbat ba, bin nafi aw bil isbat ba. Sai ya zo ya faɗa musu ya ce to kawai abin da Allah yake karɓa, man qatala litakuna kalimatullahi al ulya ko fi sabilillah. Wannan shine a balaga ake ce da shi ilmul bayanul Hakim, bayanu al-hakim ko aljawabul Hakim. Mutum ya tambaye ka wani abu, kula ko a Hausa ana yi, mutum ya tambaye ka wani abu, ga abin da ya tambaye ka, idan ka zo sai ka kauce, ba za ka ba da amsar exactly akan lafuzan da ya baka amsa ba, ya maka tambaya ba, sai ka ba shi amsa akan wani abu kuma ya zama ya biya buƙatar tambayar da ya maka. Malam, me hukuncin mutumin da ya je yaudari yarinya, ya yi zina da ita, har ya mata ciki, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza da ita? Kawai sai ka zo ba da amsa, sai ka yi bayani akan muhimmancin mutum musulmi ya kare mutuncinsa, kada ya je ya keta alfarmar wani. Ka yi bayani akan illolin saɓawa Allah. Kaga tambayar da ya maka ka shigar da jawabin a ciki, kuma dole ya gamsu cewa ka ba shi amsar abin da ya tambaye shi. Wannan shine aljawabu alhakim. In kun lura, annabi bai taɓa alqitalu shaja'atan hamiyatan riya'an ba, kawai cewa man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya kawai fa huwa fi sabilillah. Wannan shine aljawabu alhakim da malamai suke faɗa. Allah ya sa Allah ya ba mu fahimta da ganewa. To wannan kenan.
Yace hadisin Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Abinda hadisin yake koya mana, a dukkan wani aiki da ka sani aikin ƙwarai yana ƙarƙashin niyya mai kyau. Na yi bayanin wannan a karatukanmu na baya, mun kuma maimaita. Kuma an so mutum ya yi tambaya, idan ya zo yin tambaya ya yi bayanin irin nau'in aikin da yake idan a tabbatar masa daidai ne ko kuma kuskure ne. Sannan kuma wannan yana nuna mana kwaɗayin sahabbai akan annabi ya tabbatar musu da aikin da suke yi daidai ne ko ba daidai ba. Wa an Abi Bakarata Nufayya bin al-Haris as-Saqafi radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: idza iltaqa al-muslimani bi sayfayhima فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، هذا القاتل، فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه. وانا حديث رواية إمام أبي بكرة ني أبي بكرة شيني النفيع ابن الحارث. كما يدني بياني أبايا، kullum zaka ga su sahabbai, malam, ana kiransu da alkunyarsu, saboda alkunya suna amfani da ita ne wajen girmama mutum. Su Larabawa ba su fiye son a rinka kiran mutum da sunansa ƙarara ba, sai ga ana faɗin sunan ɗansa babba ko sunan wata ‘yarsa, ana dai ɗan kinaya. Kuma mu ma a gida za ga mata yawanci ba su fiye kiran sunan mai gida ba, sai ka ji ana cewa baban Ummi, baban Maryam, baban Suleiman, baban Musa, baban kaza, baban kaza. Ko kai ma baban ka baka ce da shi wani, sai ka ce abi, ka ce baba ko babba. Ashe ɓoye sunan mutum girmamawa ne. Duk mutumin da yake babba ne, to sai ka ga ba a kiran sunansa kai tsaye. Yanzu kamar misali, duk wanda ya je shugaban makarantar nan ana ce da shi vice chancellor. Ba vice chancellor ne sunansa da mahaifiyarsa da baban shi ya naɗa masa ba. Sunansa Sagiru ko cikakken sunansa wanda yana alfahari da wannan. Na'am. Yanzu da za ka zo ofis ɗin bayan vice chancellor ka buɗe baki ka gaya mai wannan sunan, ka yi ladabi? Sai ka ji ana vice chancellor, vice chancellor. Me yasa ake faɗan wannan? Girmamawa ce. Yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu shine sunansa, ko ba ka ba, in ban yi kuskure ba. Amma yanzu akwai wani wanda zai je yana mai magana ya kira sunansa ƙarar haka? Sai dai ka ji ana Mr. President. Ina fatan ana fahimta. Gwamnan Kano sunansa Abba wane wane. Yanzu mutum zai je yana gwamna ce da shi Abba? A'a, sai dai ce mai girma gwamna. Babanka sunansa Ibrahim, yanzu kawai sai ka je ka ce Ibrahim, ko abokin su ce Ibrahim, sai a ce a Alhaji, ko a ce mai girma wane, sauransu. Kenan mu ma a al'adarmu mukan sa wa mutum wani suna don mu girmama shi. To me yasa mutane ba su maintaining wannan? Girmamawa ce. Kuma yanzu yana cikin kurakuran da muke yi, sai kaga a gida, kaga mutum mai gida, kaga ana kiran sunansa ƙarara a gabansa a gidan shi. Wannan rashin tarbiyya ne. Kuma duk wanda Allah ya bawa girma, jama'a, mu bashi girmansa. In ma baka bashi ba, Allah ya bashi yayi. Ko kana son sa ko baka son sa, in dai ya zama shugaba, to Allah ya riga ya bashi. To me yasa kai ba za ka bashi ba? Da haka rashin tarbiyya ne mutumin da yake babba, mutumin da yake gaba da kai, ko malami, ko shugaba a makaranta, ko shugaba a ma'aikata, ko shugaba a kaza, ka ƙi bashi wannan girman nasa. To in ka bashi dai, in baka bashi ba, ba za ka rage shi ba. In kuma ka bashi, ba za ka ƙare shi sama da yadda Allah ya bashi ba. Da haka musulunci yana ɗauke da tarbiyya, kuma tarbiyyar nan ita ce take nuna ikhlasin mutum da tsarkake aikinsa saboda Allah. Kaga shi ma wannan aka ce da shi Abi Bakarata. Galiban sahabbai, in dai mai riwaya ya zo, in dai akwai alkunyarsa, to bara'a ambaci sunansa kai tsaye ba, sai dai ka ji an ce abuwa ne, abuwa ne, abuwa ne, abuwa ne. Duk da ana ba ni sunan shi, ana ambatan sunan. Yanzu Imamul Bukhari, ai ba sunansa Bukhari ba, sunansa Muhammad ibn Ismail. Amma saboda malami ne, amma da me fi shahara? Bukhari. Bukhari din sunan garinsa ne Bukhara. Da haka mu koyi wannan a karatu, kuma shine amfanin zama a makaranta. Duk wanda yake kin bawa mai girma girmansa, To wannan yana nuna cewa bai yarda da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin wato ba wa ɗan adam ba. Abi Bakrata alkunya ne, amma sunansa Nufai'a, Nufai'a bi dhammi an-nun wa fathi al-fa. Ibn al-Harith, Ibn al-Harith, Ibn Kildata ko Ibn Kaldata ko Kaladata as-Saqafi. Wannan as-Saqafi nisba ne zuwa ga Saqif bi wazni raghif, wanda shi Abu Bakrata abun mamaki shi ma yana cikin manya-manyan sahabbai masu matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya zauna a Basra, an san Basra a Kufa kenan, kuma har ma ya kukuka ya je Waqatu Jamal, amma bai yi yaƙin ba. Waqatu Jamal wata ran mun samu lokaci insha Allah za mu yi bayani menene ya faru a Waqatu Jamal, yaƙin Jamal, yaƙin raƙumi ake cewa da Hausa. Kuma yana cikin sahabbai da fada da aka yi da yaƙuƙuka da aka yi a cikin sahabbai ya ƙaurace baya shiga, tunda shi ma wannan Waqatu Jamal ɗin yaƙi ne na sahabbai, to da ya je bai shiga yaƙin ba, ya yi taka tsantsan ƙwarai da gaske. Yana da hadisai daga manzon Allah sun kai 132, 132 ko sama da haka. Bukhari da Muslim duk sun ruwaito wasu daga cikin hadisan. Abu Bakrata ya rasu a Basra ɗin dai da na faɗa a Iraki kenan, a shekara ta 51 ko 52 ko wani abu makamancin wannan. To shine ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari cewa idan taqal muslimani bi sayfayhima, lokacin da musulmi da musulmi, shine muslimani, da musulmi da musulmi suka haɗu a wato da takubansu guda biyu, kowa yana nufin zai kashe ɗan uwansa. Wannan abin da yake nuna mana ashe wani yanayi yakan iya saka musulmi ya ɗau makami, musulmi ya ɗau makami ya nemi ɗan uwansa zai kashe shi. Malam, a kula kuma ku ji abin da annabi ya faɗa don a nuna mana haɗarin musulmi da musulmi su yi faɗa. Ya ce falƙatilu wal maqtulu, da wanda ya yi yaƙin ya yi mubasharan ɗaukan makami ya kashe ɗan uwansa mai sallah, wal maqtulu, da wanda shi ma aka kashe shi ɗin, ai shi ma yana ƙoƙarin ya kashe ɗan uwansa ne. Yayin da Zaidu ya ɗau makami ya yi kan ɗan uwansa, shi ma Amru ya ɗau makami ya yi kan Zaidu. Ana sara ana suka, ana sara, mai sallah na saran mai sallah, mai sallah na harbin mai sallah, mai sallah yana yaƙar mai sallah. Falqatilu wal maqtulu fin nar, da wanda aka kashe da wanda ya kisan ka duk yan wuta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahabbai wannan hadisin ya ba su mamaki da tsoro, suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadha alqatil, ai mun riga mun san hukuncin wanda ya kashe wani, ai shi kan daman hukuncinsa zai shiga wuta. Ku ji wata magana malam, duk wanda ya kashe wani sai ya shiga wuta. Duk wanda ya ɗauran wani ya sani sai ya shiga wuta, ba makawa. Zubar da jinin musulmi mutuwa ne, sai an shiga wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me dalili? Saboda me yasa za ka raba ɗan uwanka da rayuwarsa? Yana son ya rayu kamar yadda kake son ka rayu. Duba yadda kake son rayuwar nan, kawai ka ɗau makami ka kashe wani. To me yasa? Sai suka ce to me laifin wanda shi kuma aka kashe shi? Manzo Allah ya ce innahu kana harisan ala qatli sahibihi. An ce da shi dan wuta ne ai saboda a lokacin da ake faɗan ai shi ma yana kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa, da shi ne ya samu daman shi ma zai kashe ɗan uwansa. To kaga haɗarin faɗa da ainihin wato juna, musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi. Muna kira ga duk wanda suke da wato niyyar faɗa ko yaƙi ko hura wutar yaƙi tsakanin mai sallah da mai sallah, wallahi akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba a ce mutum mai sallah ya ɗau makami ya kashe ɗan uwansa.
Garin da ana sallah, musulmi ne, ko soja da soja, ko ɗan sanda da ɗan sanda, ko waye da waye, ko gari da gari, ko masu kashe mutane ɓarayi, ko 'yan kidnappers, ko 'yan ta'adda, ko hire killers, ko wanda za a bashi a ce saboda siyasa in sun muku ku yi musu kaza, a baka makami ka je cikin musulmi ka zare makami ka kashe wani, to kai dan wuta ne fa, sai ka shiga wuta. Kawai hukuncin da zaka ce wanda ya kashe dan uwansa zai shiga wuta. Kai yanzu ka yadda wa kanka akan siyasa ka je ka kashe wani, a zo ma a ci gwamnatin ba kai ka kashe wani, an ci zaɓen kuma har ka gama kana nan a talakanka, ba za ma ka iya zuwa ka ga mai girma da kai kisan kan don shi ba. Kai yanzu da ka kama hanyar sata da kisan kai da sace mutane da ta'addanci, ka kashe wani, ka kashe wani, ka kashe wani, kai yanzu da me zaka je gaban Allah? Hadisi ya zo ingantacce, Ibn Mas'ud ya rawaito cewa duk wanda ya taba kashe dan uwansa a kiyama zai zo da shi da wanda aka kashe. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashe shi da jini a jikinsa. Wanda aka kashe zai shaƙe wanda ya kisan kai, ya kai shi gaban Allah, ya ce, "Ya Rabbi, sal hada lima qatalani." Ya Ubangiji, ka tambayi wannan me na masa a duniya ya kashe ni. Wannan sai an yi wannan hisabi. Allah zai ce, "Tafi ka bani wuri, yau ba kai ba samun rahamata." A sa shi a wuta. Alkawari ne, wanda ya kashe wani sai Allah ya jefa shi a wuta. To ina wanda su kuma suna zaune ne kawai kawai, suna da bindigoginsu, suna da makamansu, suna da hanyoyin da suke bi. In kana so a kashe maka wane, a yi ciniki kawai, a ba da kuɗi kawai, dare ɗaya a je a kashe shi. Akwai wanda za a bi shi a mota, a je a mai overtaking da sunan accident yayi, amma wallahi malam, hire killers ne suka kashe shi. A je a sai ya shiga wata kwana, a je a tura mai mota ya fada ya mutu kawai. Akwai wanda za a je har cikin gidansa da daddare, ya ɗauki duk kuɗin da zai ba, ce, "Ba ma son kuɗin ka, ranka aka turo mu ɗauka mu." Wallahi ƴan uwansa ne masu sallah. Gobe wataƙila bayan sun yi kisan kan, za a je a yi ƙadiƙa mata salasu da su a asubahi. Ina wanda saboda ƙabilanci, faɗan ƙabila da ƙabila? Ina wanda saboda faɗan gari da gari mutum ya je ya ɗauki makami? Wannan ta sa malamai, Allah musu albarka, a Najeriya suke ta magana akan cewa ƙoƙarin da ake yi na ainihin saka soji, ƙarfin soji a ƙasar Nijar, cewa sai an dawo da mulkin dimokuraɗiyya da ƙarfin soji, wannan zai jawo zubar da jinin musulmi. Nijar musulmi, taɓarin jinin musulmi kawai. Duk bom da aka sake, musulmi zai kashe. Duk kunamar bindigan da aka harba, musulmi zai kashe. Wannan shi yasa malamai suka duba cewa lalle a nemi duk hanyar da za a iya nema na neman hanyar lalama da zaman lafiya da sulhu, shi ya fi alkhairi akan a yi amfani da makami, saboda duk wanda ya kashe ɗan uwansa musulmi, wallahi sai ya shiga wuta. Ina sojojin da ake tura su peacekeepers, ko a tura su wata ƙasa, ku je ku ta sakin bindigogi kuna harbe mutane, ku dawo gida? Ba za ka taɓa yin rayuwa mai daɗi ba, ka je ka kakkashe mutane. Don haka kunamar bindiganka, yayin da za ka ɗaga ta kai harbi, ka tabbatarwa za ka harba. Kuma ka sani in ka kashe wani, kana da hujjar da za ka tsaya a gaban Allah ka yi bayani, ka ce, "Ya Allah, na kashe wani ne don wannan." Na gaya muku hadisin da yaƙi aka je jihadi, sahabi ya ɗaga takwabi ya sari wani, ya raba shi gida biyu, ya yanke masa wuya. Alhali mutumin nan yana "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Yace, "Ƙarya kake yi, ba dan Allah ka faɗa ba." Ya kashe shi. Malam, aka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana bashi labari, aka ce, "Ya Rasulullahi, ga wani fa ya kashe wani yana la ilaha illallah." Malam, wannan fa bai taɓa sallah ba, a yanzu ne yayi la ilaha illallah. To ina ga wanda ka kashe shi ya shekara 30 yana la ilaha illallah? Ina ga wanda ka kashe shi ma wataƙila ya fi ka shekaru a cikin musulunci? Ka sani ko bawan Allah ne ko wani mai matsayi ne a wajen Allah. Annabi ya ce wannan sahabi, "Yanzu kai ka kashe shi, a qataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah aw ba'da an qala la ilaha illallah? Yanzu kai kashe shi zaka yi bayan ya ce la ilaha illallah?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ba dan Allah ya faɗa ba." Manzo Allah ya ce, "A shaqaqta an qalbihi? Ka buɗe zuciyarsa, ka keta kirjinsa, ka ga cewa ƙarya yake yi, da baki kawai ya faɗa?"
Ya ce ya Rasulullahi, ban keta ba, amma ba don Allah ya faɗa ba. Ya ce yanzu kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah. Wallahi malam, da annabi ya ce maimaita masa wannan, sai da sabon ne ya ce wallahi malam, sai da na kwammace a duniya da ba da uwa ta ba ta haife ni ba. Ya laitani lam talidni ummi, ya kai tona da uwata ba ta haife ni ba. Ka san cewa manzon Allah sai da ya biya diyar wannan mutumin? Da kuɗi ya biya, ya ce a biya diya dole saboda an kashe mai sallah ko an kashe mai kalmar shahada. Amma yau mutane ai ta ba su makami, ko yaro ɗan daba kawai ya riƙe, da an yi jayayya da shi da abokinsa ya fasa gindin kwalbar Coca Cola ya cika a kugun a cikin ɗan uwansa ya kashe shi. Hayaniya nan da nan a ce ai an yi sare-sare, ko hayaniyar siyasa ko hayaniyar unguwa da unguwa. Wani yaro aka tsaye da shi ana tambayar sa mutum nawa kashe, ce wallahi oga, ni ban san ma mutum nawa na taɓa kashewa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya fi mana, Allah ya samu cika da imani. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda ruwa da ake yi da ɗan sanyi sanyi, ba za mu amsa mu dama amsa tambayoyi ba, za mu dakata nan sai sati mai zuwa insha Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin.